A ce ma hakan kake, kaga Annabi ya ce bi amrin laysa fika, abinda ba ɗabi'ar ka bane sai aibanta ka. Kai ka san ɗabi'unsa, kada ka aibanta sa da waɗannan ɗabi'un nashi. Wada'ahu, Annabi ya ce ƙyale shi, yakunu wa baluhu alai, zunubin zai koma gare shi. Ma'ana abin nan da ya aibanta ka da shi ba zai mutu ba, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi irin wannan abun, kuma sai duniya su waɗannan da ya aiban sai sun san shi da wannan abun. Shine wa yakunu wa baluhu alai, abin nan zai koma gare shi. Wa ajruhu laka, sannan ƙyale shi da zaka yi, za a ɗebo ladarsa a baka. Ka ji wani falala, hankuri wa in kai hankuri kalilan ne za su iya. Wa ajruhu laka, za a ɗebo ladarsa a baka. Sai Annabi ya kulle magana ƙarshen hadisin, ya ce wala tusabbanna ahadan, kada ka yadda ka zagi kowa. Yanzu magana muka fara farkon karatu na rasuwar Shek Dahiru Usman Bauchi rahimahullah, sai ga yanzu mutane na shiga midiya. Ɗazu na shiga wani midiya ina kallo, kowane abin da na ji kawai kalmar kafirci ya ɗora mar. Da Allah ina imani na wanda yake fassara Alkur'ani, yake karanta Alkur'ani, ga dattijantaka ga mai dan aƙida ku ba ɗaya ba, ka kafirta shi. Da me ka kafirta shi? In an tara ka a gobe kiyama, da me za ka kafirta shi? Muna cikin haɗari fa wannan ƙasar. Wallahi matsalolinmu mu musulmi a wannan ƙasa suna da yawa ne. Ba sai muna buƙatar seti seti ba ɗan ƙarami ba. Kowa yanzu ya samu baki da ya samu dama social media zai faɗi abin da ya ga dama, ya zagi wanda yake so abun nan saboda shugaban ɗan ma yanzu suna nan su ba su ma sun fara ɓaɓatu su kuma ya za a cire musu jami'an tsaro kenan, su ma kidnappers kawai za su fara hor musu. Kaji ashe suna tsoron kidnappers ɗin, su ma suna tsoron su. Ashe kuna gani ana kashe talaka ba ku yanzu da an cire muku 'yan sanda sai ku ce a wai bai kamata ba ku yadda ba a cire muku 'yan sanda, suna tsaron ku kenan ma kidnappers za su yi kidnap. To ku yi gaskiya mana. Allah ba mu zaman lafiya da lafiya. Wannan hadisi rawahu Tayalisi an Jabir bin Sulaim. Anan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai wani sati kuma idan mun zo za mu tashi hadisi na 18 ko. Abinda muka faɗa daidai muna roƙo Allah ta'ala ba mu lada shi da mu da ku baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure muna roƙo Allah ta'ala ya yafe muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la.